Yau 27 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa da 14 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. Jami'an gwamnatin Najeriya sun kai ziyara Filato bayan kisan sama da mutum 100. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya isa Filato, jihar da a baya-bayan nan 'yan bindiga suka kai wa wasu mutane hare-hare da ya hallaka sama da mutane 140. Gidan talabijin na Channels ya wallafa wani bidiyo da ke nuna wasu manyan muƙarraban gwamnati da gwamnonin jihar ta Filato zaune suna dakon isowar mataimakin shugaban Najeriya a filin jirgin sama na Yakubu Gowon. Kashim Shettima na ziyara a jihar ne domin duba irin ɓarnar da aka yi a bayan hare-haren na jajiberin Kirsimeti. Daga cikin tawagar gwamnatin akwai mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, tare da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa. Ziyarar tasu na zuwa ne 'yan kwanaki da kai harin da ya girgiza al'ummar ƙasar. An rantsar da gwamnan Ondo na riƙo Lucky Aiyedatiwa a matsayin cikakken gwamnan jihar sa'o'i bayan mutuwar Rotimi Akeredolu sanadin cutar kansa a ƙasar Jamus. Alƙalin alƙalan jihar mai shari'a Olusegun Odusola ne ya rantsar da shi a ofishin gwamnan Ondo cikin birnin Akure. Mataimakin gwamnan ya karɓi ragamar mulkin jihar a matakin riƙo bayan gwamnan Rotimi Akeredolu ya aika wasiƙa ga majalisar dokokin jihar don sanar da ita game da ƙudurinsa na tafiya jinya da kuma miƙa ragamar mulkin jihar ga Lucky Aiyedatiwa. Tun farko an yi ta dambarwa a fagen siyasar jihar lokacin da majalisar dokokin Ondo ta fara yunƙurin tsige Lucky Aiyedatiwa daga kan kujerar mataimakin gwamna. Sakataren gwamnan jihar da kwamishinonin Ondo da shugaban jam'iyyar APC da alƙalan alƙalai na cikin manyan jami'an da suka halarci taron rantsuwar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.